Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji sun fito ba ihun Aliyu ne ya fara yi musu maraba yana faɗin, "Sai mai England wallahi." Daga jin haka Fatima ta san bal yake kallo, don ta san Aliyu ma'abocin son kallon ƙwallon ƙafa ne. Duk da karatun shi yana da zafi, amma haka baya hana shi bibiyar al'amuran da suka shafi wasannin ƙwallon ƙafa, kama daga karatun mujallu zuwa kallon wasanni. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, kun ji mu. Suka yi sallama suka shiga. Illa kuwa Aliyu ƙwallon ƙafa yake kallo, wasa ake bugawa tsakanin kulob ɗin da yake masifar so, kulob guda biyu. Fatima ta tsaya kawai tana murmushin ganin yadda ya tattara hankalinsa kacokan ga TV ɗin yana yawan wasu super jinjina. Da ta lura dai bai san sun shigo ba, ta sake yin sallama da zazzaƙan muryarta. Yana waigowa da taurinsa ya miƙe yana dariya. La Fatima, har kun iso? Daddy ya bugo waya ya shaida mana tahowar ku. Suka ƙara falon. Fatima tana dariya, "Gaskiya Aliyu, ka rage kallon bal, son bal ɗinka yayi yawa, har muna ta sallama amma baka ji ba, gashi exam tana tunkaro ka." Yayi dariya, "Haka ake gwagwarmaya, ita rayuwa taɓa kiɗa taɓa karatu ce, akwai lokacin karatu daban, yanzu lokacin nishaɗi ne." Ta ɗan maraice, "Duk da haka ka daure ka cire wa Yaya Mansur burinsa na fitowa da result first class." Ya ce, "Za a ƙoƙarta dai, ku ta taya mu da addu'a." Sai sannan Anisa ta samu damar gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta gajiya, hanya da sauran mutanen gida. Ya ce, "Wanga ana ƙara yi miki barka da zuwa domin ke ce baƙuwar mu." Anisa ta amsa tana murmushi. Fatima ta ce, "Ni dai ba maraba da ni ba, kar na tafi wajen Hajiya." Ta miƙe ta nufi kicin ita ta jiyo muryar Hajiya. "Hajiya, ai ba za a ji muryar." Fatima ta juyo ta rungume ta suna murnar ganin juna. Su Laraba duk suka baro aikin da suke suka fito falo suna yi wa su Fatima barka da zuwa. A lokacin direba ya gama shishigewa da kayan su Fatima suka gaisuwa ta Hajiya aka kai sashen Aliyu ya ci abinci ya huta. Hajiya ta yi murna matuƙar da zuwan Anisa, ta dinga ina kasa ina ka ajiye ta da Fatima, jin daɗin yadda suke son ƴar uwarta, duk da ta san sun ɗin mutane masu karamci da karrama baƙo. Bayan sun ci sun huta ne aka zauna aka sake gaggaisa. Fatima ta tambayi Hajiya ko Nazir yana gari. Hajiya ta ce, "Nazir baya gari, amma ranar Asabar muke sa ran dawowar shi. Ahmad ma muna sa ran zuwan shi ranar Juma'a, domin wancan satin bai samu damar zuwa gida ba saboda yawan ayyukan." Fatima ta ce, "Daman ba zan ce zan samu kowa a gida ba, na san ya Mansur yana wajen aiki." Hajiya ta ɗan musamman yanzu da aiki yayi yawa ofis, baya samun dawowa da wuri tunda aka yi masa ƙarin girma bankin su. Fatima ta ce, "Af, na ji Mommy ta yi waya tana yi musu murna promotion ɗin da ya samu. Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji ya riƙe mai." Cikin jin daɗi Hajiya ta amsa min amin. Daga nan Fatima ta shiga bawa Hajiya saƙonnin Mommy da Daddyn ta. A daidai lokacin Aliyu ya shigo falon domin su ƙara gaisawa. Natse Fatima ta ce, "Yauwa ya Aliyu, albishirinka." Ya ce, "Goro fari ko ja?" "Haba malama, ga fari, me za a yi da ja?" "Fari zan baki, irin wannan Hajiya take ci." Ta ce, "To rufe idonka." Ya rufe. Ta ce, "Sai ka sake rantsewa." Ya ce, "A fa yau na shiga har komarki, sai kin ja min rai kafin ki faɗa albishir ɗin." Hajiya Anisa suka shiga yi musu dariya. Fatima ta tashi cikin sanda ta je ta saka musu makullin mota a hannuna tana faɗin, "Gashi nan inji Daddy, banda tuƙin ganganci." Ya buɗe ido cikin wata irin ƙarar murya yana cilla makullin sama ya cafi. Hajiya ma murna ta kama domin bata zaci albishir ɗin mota Fatima za ta faɗa. Jin hayaniyar murna ta janyo hankalin su Laraba suka shigo falo ba saurin don jin abin da ya faru. Sai suka ji kyautar mota aka yi wa Aliyu. Nan da nan Laraba ta rangaɗa wata irin guɗa. Aliyu ya ja waje cike da son yana karkaɗa makullin motar, duk suka biyo shi awa harabar gida inda motar take ajiye. Ya shiga ya tashi ya bata wuta ya sa wana ta sosai ana.
Kewaye mota ya sauran ma'aikatan gidan gadi suka ƙaraso wajen. Laraba shaida musu Aliyu aka aiko da sabuwar mota daga Jos. A nan ne suka shiga sanya albarka suna addu'a Allah ya tsare. Da yake Aliyu abokin wasan kowa ne, shi girma baya da girman kai, koyaushe saman shi a cikin ma'aikatan gida yana aiki. Idan ba a same shi a wajen masu gadi ba, to an same shi wajen mai wanki da guga ko mai ban ruwan furanni. Da direba ya kawo su Fatima ya huta sosai, ya ce koma in ba a bashi izinin kwana ba. A nan take aka Hajiya ta buga wa Mansur waya ta sanar da shi isowar su ma kuma ta faɗa masa tsarabar da alherin da suka samu. Kawo shi ma ji daɗi ƙwarai da wannan babbar kyauta da ta Daɗi, har ya faɗa tukuicin da za a ba wa direba. Haka dai aka haɗa wa direba 19 ta arziki. Aliyu ma ya cika shi da nashi ihsanin daban, sannan ya kai shi tasha ya sa shi motar Jos, ya kuma zaunar sai da motar tashi sannan ya dawo gida. Mansur bai dawo ba sai yamma liƙis kusan magariba. Ɓangaren Hajiya ya shiga kamar yadda ya saba, ya yi mata barka da hutawa, ya fito ya yi alwala ya nufi masallaci. Ko da ya dawo bai samu gaisuwa da Fatima sai sashen shi ya nufa. Fatima ta san Mansur ya dawo ba sai da ta fito daga ɗaki ta tambayi Hajiya, shin yanzu Yaya Mansur bai dawo ba? Ta ce ya dawo tun ɗazu, har ya shigo ya gaishe ni, ƙila yana sashen shi. Fatima ta ce bari na je na gaishe shi kuma yiwuwa ba zai sake shigowa ba. Fatima ta ce ku je da Anisa mana, ita ma ta gaida yayan naku. Fatima ta ja hannun Anisa suka tafi sashen Mansur. Yana zaune a ƙayataccen falon shi yana kallon talabijin tsakanin tashar CNN. Akan kafet yake zaune a jingine jikin kujera yana riƙe da remote control hannunsa. Ya danna aka yi laluba falon tare da sallama, ya amsa sallama ya ɗago don ganin mai shigowa. Ganin su tare yasa ya faɗaɗa fara'arsa ya rage ƙarar TV. Fati ta ƙara durƙusawa ƙasa ta gaishe shi, Anisa ma ta gaishe shi cikin girmamawa. Ya ɗan gaisuwar ta ɗan fuskar sake ya dubi Fatima. Mutanen Jos, ina fatan kowa yana lafiya. Lafiya ƙalau, duk sun gaishe ka. Ya maida ganin sa ga Anisa. Malama Anisa, ya makaranta, sun koyar da kai karatu? Alhamdulillah. Ya ce ana cewa shekarar zaki kammala ko? Ta gyaɗa kai, eh, mun kusan duka bai fi wata 2 ba mu fara jarabawa ba. Ya ce Allah ya taimaka daga dage da karatu, ba a himma sosai domin a fito da kyakkyawan sakamako. Ya maida hankalin shi gaba ɗaya akan shawartar ku da ku dage da karatu banda wasa ban faɗa. Kun san muhimmancin ilimi a rayuwar ɗan, musamman ku 'ya'ya mata da za ku zamo iyayen wata rana, waɗanda za ku tarbiyyantar da 'ya'yanku. Haka kullum ba zai gaji da tunatar da amfanin ilimi ba. Zai kamata ku yi amfani da dama duk lokacin da kuka samu. Idan kun yi amfani da ita bai wuce za ta yi barkan bar ku. Shiyasa ake son mutum ya yi amfani da damar lokacin ta, domin shi lokaci baya jiran sai dai mutum ya jira shi. Ya kawo musu misalai da dama akan muhimmancin amfani da lokaci da yayi wasu mutane suka wasa da damar su sai ta wuce su dawo suna cizo yatsa. Daga bisani yayi ta musu nasiha akan muhimmancin ilimi da amfanin sa, yayi ta jaddada musu yawan kwaɗaita da su matsayin da mutum zai iya takawa idan yayi ilimi. Ya ƙarasa nasihar da ya musu gargaɗi akan su lura da irin ƙawayen da abokan karatu da za su dinga mu'amala da su, domin shi abokin banza yakan ɓata sunan abokinsa a wajen jama'a ko da halayensa ba ta banza bace. Yayi musu fatan samun nasara karatunsu, ya sallame su su koma cikin gida. Ba su daɗe da komawa ba Ahmad ya kira waya Hajiya. Don ya gaishe ta. Anan ta shaida masa zuwan su Fatima kuma ta sanar da shi kyautar motar da Daɗi yayi wa Aliyu. Shi ma ya ji daɗi ƙwarai, ya ce zai kira Daɗin yayi godiya. Bayan sun gama maganganu gaggaisawa da su Hajiya ta miƙa wa Fatima ta ce ga mutumin ki Ahmad yana yi miki barka da zuwa. Fatima ta karɓi wayar ta ce okay, sorry Fati, na manta yau zaki taho Kano, da fatan kun iso lafiya. Lau ya ce su waye suka rako ki? Kowa na zo ba. Na san ba ke kaɗai kika zo ba. Cikin raha ta ce ba da kowa na zo ba, ni kaɗai ce, direba ya kawo ni. Cikin kaɗuwa ya ce haba malama, bana son zolaya, zaki ce ke kaɗai kika zo bayan mun yi waya da Adam ya ce har da Anisa ƴar rakiya. Ta ce Anisa ta fasa zuwa shi yasa na taho ni kaɗai. Oh good, me yasa baki roƙe ta ta biyo ki ba? Ta yi dariya da.
Wasa nake tare muka zo, amma da ƙyar ta biyo ni. Ka san Anisa akwai maƙon gida, bata son tafiya ko ta kwana, sai Daddy ya lallaɓe ta ta biyo ni. Ya sauke da wata ajiyar zuciya mai bani ita mu gaisa. Nayi mata ban gajiya. Cikin jin kunya Anisa ta noƙe ƙafa ta ƙi karɓar wayar. Ganin Hajiya a falon, Fatima ta ce, ya Ahmad, kayi haƙuri, Anisa tana tare da gajiya, sai zuwa gobe idan ta warware. Kina nufin kice ba ta kusa? Eh, tana kwanta saboda gajiya. Ya ce, to ba laifi a ce a yi mata sannu da zuwa kafin na iso. Ashe Aliyu ya yi sabuwar mota, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, ya ja mana ran Daddy. Fatima ta katse shi, kaɗan daina yi min godiya, meye nawa a ciki kuma meye abin godiya don uba ya yi wa ɗansa kyauta? Gara ka ci gaba da yi wa daɗin ku addu'a, Allah ya masa jagoranci a cikin al'amuran. Cikin dariya ya ce, to bari na buga addu'a, ba sai kin yi min tsani ba. Ita ma tayi dariya, to dai da yafi. Daga nan suka yi sallama, ya shaida mata yana nan isowa gobe Juma'a. Tana ajiye waya Anisa ta ɗan yi tsaki, tayi ƙasa ƙasa da murya, haba sista, wannan wani irin surutu ne haka? Duk kin ƙona wa mutum kuɗi, ba kya ko tausayi. Fatima ta da tana haranta, haka fa aka yi, ashe ke tausaya ne yasa kika ƙi amsar wayar shi? Hajiya ta sa baki, ai dan Ahmed ne ba abin tausayi ba ne, don yafi kowa surutu, sai dai a tausaya wanda yake hira da shi. Suka yi dariya gaba ɗaya. Anisa ta ɗan kwantar da kai a jikin kujera cikin jin kunya, domin bata son Hajiya ta ji ta ba. Tana nan zaune Mansur ya kira wayar Hajiya ya ce idan Fatima bata yi bacci ba ta kawo musu ruwan Lipton, kuma ta kwashe abincin da aka kai masa, baya buƙatar ci. Hajiya ta faɗa cikin hanzari, ta tashi ta nufi kicin, ta haɗo ta duba babu ragowar ruwan zafi a nan da nan ta dafa mai ruwan Lipton mai ɗanɗanon ayaba, ta juya plate, ta haɗa ƙananan scoop da jefin babban tire, ta nufi sashen Mansur. Jikinta a sanye, ta rasa dalilin da yasa baya kiran wayarta kullum, mahimmancin saƙon shi da ya kira waya ya ce a faɗa masa saƙo, ko lokacin tana Jos sai dai ya kira wayar Daddy ko su Habib ya faɗa abin da zai gaya masa, don haka baya sallama. Bata ce komai ba, tana son tambayar shi ko a haɗa kayan shi ko kuma a haka zai sa shi, amma ganin yadda ya tsaya gida tamkar bai san da shigowarta ba, sai cikin fahimtar gum tana ajiye tiren gaban shi, sannan ta nufi dinner table ta kwashe kwanukan abinci za ta fita. Da ya fahimci in dai ba shi ne yayi magana ba kuma ba zai ta tsinci kan tsinka ba, sai ya ɗan gyaran murya ya ce, ina fatan an sanar da ke Monday zaki fara ɗaukar lecture. Cikin faɗuwar gaba ta ɗan dawo da baya, eh, Daddy ya faɗa min. Shikenan, ki kasance cikin shiri, duk abin da kike son tsarawa kafin ranar Monday ɗin ko? Ta gyaɗa kai ba tare da tayi magana ba, duk takure take da yake ba saba shiga sashen shi tayi ba, kuma ta fahimci yanzu baya sakin fuska kamar da, komai cikin jan kai yake. Ta ɗaga ƙafa zata fita, ya sake jefo mata tambaya, yaya kike ganin za a tsara zuwan ki makaranta? Tayi shiru shiru domin bata fahimci tambayar ba ko ya lura da haka, ya ce, abin nufi ni zan dinga kai ki ko kuma zaki dinga bin Aliyu yana sauke ki da yake ba kya shirya? Sai tayi shiru tana rasa me zata ce. Ya gaji sannan ya sake maimaita tambayar. Tace, ni bani da zaɓi, duk yadda ka tsara. Yayi cikin miskilancin yake ta ce, bani zaɓi, duk yadda ka tsara. Cikin miskilancin ya zuba mata ido, ɓangaren duk yadda na tsara ya ba in ce zaki ke za a kai ko makarantar ba za ki iya jure wannan miskilancin kallon ba. Don haka cikin sauri ta ce, to ko za ka shawarci Hajiya sai ta tsara wanda yake dacewa da jiran amsar ta ce za ta ce bata fito abin. Tana shiga falon Hajiya ce, ko ta kwanta, don na ga Anisa sa hamma take, da ganin tana tare da gajiya. Fatima ta ce, ni kam bana tare da wata gajiya tunda na yi wanka da ruwa mai zafi na ji jikina ya warware. Ita ma ko Anisa yar gayu ce, bata wanka da ruwan zafi, komin sanyi haka take kwana da ruwan sanyi. Hajiya ta dariya, ai ko gata nan tubarkalla ta fi masu ƙarfi. La Hajiya, duba fa wata falfal tana tafiya iska tana kaɗa. Suka yi dariya gaba ɗaya suka yi wa Hajiya sai da safe suka nufi ɗakin Fatima da wanda aka fara ƙawata shi domin dawowarta.
Tun da asuba da suka yi sallah Fatima bata koma bacci, sai ta cigaba da lazumin ta. Ta kammala tayi addu'a ta shafa, sai ta nufi kicin ta fara shirye-shiryen haɗa kayan kumallo. Sai da ta duba store, ta duba firjin, ta ga abubuwan da suke akwai, sannan ta fara aikata. Ta yi nisa da aikin Hajiya ta juyo motsin kicin. Ta fito don ta ga waye. Ta san su Laraba sun koma bacci, kuma ko juyin farko ba su yi balle su tashi su fara aiki. Tana leƙawa ta ga Fatima, ta ce, "Haba Fati, ki koma kiyi kwanciyar ki, yaya daga dawowar ki ko hutawa baki ba zaki fara hidimar gida?" Cikin murmushi ta ce, "Haba haba dai, ina hidimar take? Ni fa ban ɗauki girki a matsayin wata hidima mai wahala ba. Tunda na dawo ba bar su Laraba su dinga girki su kaɗai ba." Hajiya ta ce, "Ai wannan karon akwai himma karatu a gaban ki, yasa nake son ki bar musu aikin ko da ki samu nutsuwa yin karatu. Karatu ba zai hana ni yin girki ba, sai dai kora min shi a lokacin. Duk da haka zan dinga taya su ko da girkin dare ne." Hajiya ta ce, "To Allah ya ba da sa'a, amma dan ki dinga takurawa kanki." Fatima tayi dariya, "Haba Hajiya, dan kawai zan cika yayana ne yayyena sai a zama takurawa." Hajiya matar ta da "Oh Fati, Ahmed dai ya koya miki lauyanci, ba wuya kin lauyance mutum da hikimomin ki." Cikin jin daɗi ta ci gaba da sanya mata albarka, ta wuce ɗakin ta, kuma Fatima ta ci gaba da aikin. Ta gama gasa coconut tare ta tsaya tana tunanin me zata shirya wanda zai riƙe ciki da daɗi ba a nemi abinci ba, domin ta sanar da Mansur bai fita cin abinci ofis ba sai ya dawo gida. Don haka da ta daɗe tana yawan haɗa musu abincin gina jiki. Yana tafiya ofis yake haɗa alkubus da kwaɓa, ta haɗa shi domin ya tashi. Ta shirya ta miyar hanta wadda ta wadata da ganyen alayyahu. Tana neman madambacin da zata haɗa dambu. Ta shiga kicin, ganin Fatima a ciki ta riƙe baki. "Wa ya ce ba ke ba ƴar aikin jiya? Na saba tunda na ji ƙamshi ya cikin gidan nan na san giwan mata ta shigo gari." Fatima ta yi dariya, "Ke kwantar da hankalinki, kicin ɗin da naki ne ke kaɗai, babu mai ƙwace miki, sai dai a shigo a taya ki aiki." Laraba ta ce, "Duk ƙamshi ya damu mutane, wai dame dame ake girka ne?" Fatima ta ce, "Ba zan faɗa ba, idan kin ci a bakin ki zaki faɗa. Duk yadda aka yi wannan girkin naku ne irin na ƴan boko, shi yasa ƙamshi ya damu mutane." Fatima ce, "Duk kace kacen ki dai ba za ki cancanka ba. Nema tun ɗazu ban ga ki ba in ajiye." Laraba ta yi dum, "Ikon Allah, menene kuma abin nema?" Fatima ta yi dariya, "Ba zan na ce ba." Na ce, "To kuma meye na madambaci zan turara alkubus." Laraba ma ta yi dariya ta wasu kalmomin nasu ne na Turanci sun kama da Hausa, dama duk wajen Hausawa kuke ara. Fatima kuwa ƴar dariya jin abin da Laraba ta ce. Ta kwaɓa wata kula a can sama, ta ciro madambacin ta miƙa wa Fatima, ta ci gaba da shirin alkubus ɗinta. Laraba kuma ta fita tana dariya. Bayan ta kammala ta goge wurin ta ɓata, sannan ta je ta shirya tebur, ta ajiye komai ta san za a buƙata, ta tafi ta yi wanka. Tana gaban madubi tana kwalliya Anisa ta farka ta dubi agogon, "Sister, ashe kin daɗe da tashi, gashi na ga har kin yi wanka." Ta cikin madubi Fatima ta yi mata murmushi, "Ai ni bana komawa bacci bayan sallar asuba, ke ma dan malalaciya ce shiyasa kike komawa, domin wannan halayya ce ta ragwaye wadda ba su iya tashi su yi ibada. Idan baki sani ba yau ki sani, asara ne komawa bacci bayan asuba, domin lokaci ne ake buɗe ƙofofin rahama kuma ake karɓar addu'ar bayi. Masu wayo kan yi amfani da wannan lokaci wajen tsayuwar da lazimi ko tilawar karatun Ƙur'ani mai girma saboda kwaɗayin rahamar da Ubangiji ke rabawa. Shaiɗan kuma kan yi amfani da wannan damar wajen ƙawatar da ɗan adam barcinsa, ya ƙara mai da shi bacci, ya shagaltar da shi har wannan garaɓasar ta wuce shi. Ina kwaɗaitar da ke falalar da ke cikin wannan lokacin, ki daina barin wannan garaɓasar tana wuce ki." Anisa ta yaƙi gwal da ta rufe ta da shi, "Insha Allahu sister, na daina komawa bacci bayan sallar asuba, ba zan sake wannan damar ta wuce ni ba. Gaskiya zan yi missing ɗinki ko don yawan tunatar da ni da kike yi akan abin da duk na shagalta da." Cikin murmushi ta ce, "Kamar ba zan koma gare ki ba, abin da ina gama.
Ina gama karatu zan dawo na cigaba da zama tare da ku. Ke dai ki ta addu'a Allah ya cika mana burin mu. Anisa ta yi dariya. Ayya sister, wai kina nufin zaki tare da mu ne, ba za ki yi aure ba? Fatima tana jin ta share ta cigaba da shafawa leɓɓanta lipstick mai ƙamshi vitamin C. Anisa ta ga ba ta amsa ba, sai ta miƙe ta nufi toilet don yin wanka. Fatima ta ce, ki sauri ki fito muyi breakfast don tunani na shirya tebur. Anisa ta riƙe murfin toilet ɗin, kar dai daga zuwanki har kin fara shiga kicin. To me zan jera kamar ba gidanmu na zo ba? A'a, ni ɗauka sai kin huta zaki fara shiga kicin ɗin. Ba ni tare da gajiya, shi yasa na yi sakamakon shirya karin kumallo. Anisa ta ce, bari na yi sauri na yi wanka, amma ba a yanzu zan yi break ba, kin san ko a gida shirin ta. Ta shirya cikin wata rintsatsiyar shadda ɗinkin Mali, ta ɗauki ɗankwali cak tamkar inji ne ya naɗa mata, tayi kyau sosai ta zamo boss. Ta jera Anisa ta shirya suka nufi ɗakin Hajiya. Sun same ta a ɗakin sallah, ta idar da sallah walaha da carbi a hannu tana zikirin subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar. Hajiya ashe a faɗa wa Fatima sirrin da ke cikin wannan zikiri, duk wanda ya lazamci karanta Allah zai bashi kwarjini kuma zai bashi rinjaye akan maƙiyansa, ba da maƙiya yayi galaba akan mutum ba. Suna shiga suka zube har ƙasa suna gaishe da Hajiya cikin fara'a, cikin fuska suka amsa gaisuwa. Tana tambayar Anisa, ya kwanan baƙunta? A kunyace ta Anisa ta ɗan yi murmushi, kana ta a sunkuye ta ce, ai ni ma na zama 'yar gida, babu baƙunta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, sai kun ji mu.